Bismillahirrahmanirrahim. To, gaskiya ne. Da sanyi safiya haka har kin gama karin kumallo? To na gode. Allah ya saka miki da mafificin alkhairinsa.
Amin. Kai ma haka.
Na gode. Ah. To kin san ina ganin ni ma kamata in saka miki. Kin san jiya da daddare kike neman wata alfarma a gurina. To ina ga wannan shine lokacin da ya kamata na saurare ki. Gaya min alfarmar da kike nema, ni kuma zan miki ta.
Wato Alhaji, gani ne bai kamata in tauye ka ba. Tunda likita ya sanar da ni cewa ba zan taɓa iya haihuwa ba. To Allah ya baka dama. Shi yasa nake so ka yi aure, wataƙillaha matar da za ka aura sai Allah ya baka zuri'a ta ɓangarenta.
Wato Hajiya Salma, kin daɗe kina faɗin wannan magana. Tun ina ganin ta kamar wasa, amma ina ganin bai kamata in ɗauke ta a matsayin wasa ba. Da yake haka ne, na ji na yadda na amince. Amma ke kuma ina so tun da ke kika ce a ƙara auren nan, ina so ki nemo kowace ce kika ga ta dace da in aura. Ba ruwana da muninta, in dai kin yarda, kin san gidan ai, in kuma kin ji ta cancanci da ta zauna da mu a gidan nan. Ni kuma na miki alƙawarin zan aure ta duk muninta.
Dama akwai 'yar gidan gwaggona Yusra. Dan na kyautata zaton yanzu in ma bata ƙare karatu ba kaɗan ya rage. Ƙaf take da ta gama. Kuma yarinya ce mai hankali ga ilimin addini. Ina ganin idan aka aure ta za mu samu fahimtar juna sosai tunda kaman ƙanwa take a wurina.
To, kuma dai wace ce ke kika santa, ke kika san tarbiyyar ta, ke kika san kamar nata, in dai kin yadda kin amince aure.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan masifa da me ta kama, ina zan sa rayuwata?
Yusra ya dai, Yusra, Yusra ya dai. Yusra menene haka, me ya faru? Yusra menene haka ke tunani? Kin sanya shauku a gida babu sukuni. Yaya kike aiki haka babu tunani? Kin ga
Kin ga wannan shine abin da nake ta guje miki tun da kike ta cewa in ƙara aure, in ƙara aure. To yanzu gashi na ƙara auren. Ga kuma abin da ƙarin auren ya jawo miki nan. Eh, dan ke zan ce ya jawa.
Tabbas ni ce silar faruwar komai. Domin ni na matsa maka akan lallai sai ka yi aure. Kuma na zaɓa maka Yusra a matsayin na yadda da tarbiyyarta. Kuma za ta dace da irin matar da kake so. Ban san wannan ranar za ta zo ba. Kai haƙuri Alhaji. Na yadda na amince ni ce na jawo duk abin da ya faru.
Saboda haka ya zama dole in sake ta don ba zan iya zama da ita.
Alhaji.
Dakata. Kar ki ce komai. Kin ci amana ta. Ki je na sake ki saki uku.
Ina zan sa kaina, yaya zan yi da raina? Wa zai kwato min haƙina na bar kuka? Idanuna kukawa, zai share hawayena. Yau an zalunci ni, waye zai kwato haƙina? Na duba gabas da yamma kuma na rasa gatana. Wayyo raina, waye zai sharan kukana? Allahu ka bi man haƙƙina, lamarin kai yo duba. Ka hana zalunci wani yayo shari'a bai manta ba. Kai mun sa kayya tan a duniya sarki rabba. Gatan bawa kai ne mai share hawayena. Yau ga shawara gun al'umma, ku yi dubawa. Tsoron Allah cikin zuciyar ku zan so ku yi sawa. Komai in za ku yi ku tuna Allah na kallon kowa. Kuma aikata kairi sharri ko karmiyo duba. Ina zan sa kaina, yaya zan yi da raina? Wa zai kwato min haƙina na bar kuka?
Ki rasa duk abin da zaki har sai kin bari ƙato ya shiga ɗakin ki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yusra, baki kyauta wa kanki ba, baki kyauta mana ba, kin bata mana sunan gidan nan. Yusra, ban ji daɗin abin da kika yi mana ba. Kai. Wato shi yasa kika ƙi yin aure. Aka ki aure kika ƙi, ashe abin da kike shukawa kenan, ni ban sani ba, Libabatin ma bata sani ba.
A'a, Yusra 'yan makaranta an dawo?
Umma, ne gaskiya ba na so.
Ba kya son mene? Me ya faru da ba kya so?
Kin ji wai wani ne a makarantar mu yake so na, ni kuma gaskiya ni ba na son shi.
Ka ji wani zancen banza ko Yusra. Shi kenan kuma sai ki to kina wani ba kya so, ba kya so, ba kya so, ba kya so. Hmm? Ba za ki saurayi ba kenan? Kin dinka zama kenan ba aure?
Umma, gaskiya ni ba yi soyayya yanzu ba, karatu na rai.
Allah ko? Shi kenan sai ki ta zaman ki a gida da ke da mamanki kanmu ɗaya a rasa wace ce uwa wace ce ya. A? To ai gaskiya ne.
Umma, ai ni ba na so na ranga yi kamar irin ƙawaye na da suke a makaranta ne, shi yasa.
Kuma Yusra ki ce ba za ki aure ba lalle ke ba za ki aure ba, za ki aure makaranta za ki, ai dan adam shi yake tsara wa kansa rayuwa. Yanzu za ki ce ke ba za ki tsara wa kanki rayuwa yadda za ki ba, ki yi soyayya ki kina makaranta ki ke kika san abin da za ki yi. Kafin ki gama makaranta kin samu mijin da za ki aura, shikenan sai kuma kina gama makaranta ki sai a kawo maganar biki ai aure.
To Umma.
Tashi da Allah ki tafi ki je ki cire kayan ki, na ga ma hadari ya haɗo ka a zo a fara ruwa.
To.
Mu samu mu dan tattara ko?
To.
Yawwa. Za ki aure.
Lubabatu, ga abin sha ki sha mana.
Kin gani ba abun sha ya kawo ni ba. Magana ne na zo mai akan man ɗinki.
Man kuma? Wani man?
Man ɗinki mana.
Ai ke kin san ba ni da wani man.
Kin ga Yusra, wulaƙanci ba shi da kyau. Mutumin nan yana son ki, tunda har ya fito ya nuna auren ki zai, ya kamata ki bashi lokaci ya zo a yi bikin nan.
Lubabatu kenan. Ki so wani abu ne? Ba zan iya haɗa soyayya da karatu ba. Amma tun da haka ne, ki yi haƙuri. Zan duba in gani zan yi wani abu.
Wa ya faɗa miki? Abu ɗaya, ki bashi damar ƙarshe. Idan ya zo kuka fahimci juna, kin ga ai in kuka yi aure ma zai iya mai da ke karatu, ba sai an gama makaranta ake aure ba.
Ai wannan magana da kika faɗa gaskiya ne. Gaskiya ne abin da kika faɗa. Lubabatu. Dama dole ne ai miki magana a ce kin zauna ba aure? Haba. Ya kamata a ce dai kin san abin da kike ciki ko ba haka ba ne? Yusra.
To Umma, insha Allah zan yi.
To Allah ya tabbatar da alheri.
To amin.
Da isa ai din. Lubabatu. Ya wajen Hajiya Binta?
Lafiyan su kalau.
Da mai jinjira duk kalau?
Lafiyan sala sun ce ma in gaishe ki.
Ina ansawa, in kin koma da Allah ki ce ina gaishe su.
To.
Yawwa, ki gaishe su da kyau.
Yawa. Su Hajiya Yusra an kusa shan biki budiri.
Na Baba kenan, ai ko ne kawai.
Ni bara in zo in tafi, hajiyar mu ta ce kar in na zo kar in zauna.
Ki sha lemon ba. Ki sha ba.
Ba za ki tashi ki raka ni ba? Shi kenan bara. Ko da yake ke yanzu ma fa za a shiga.
Haka kawai. Ke abin da ake yi kenan, haka rayuwa ta ce ki? Haba Yusra. Haba Yusra. Me yasa kike bata sunan gidan nan? Eh? Me yasa kika bata sunan gidan nan? Saboda Allah da Annabi. Haka ya kamata ki yi? Eh?
Umma, wallahi ban wulaƙanta shi ba.
To me kika yi masa? Ai wulakanci ne wannan.
Kawai dai na mishi haka ne don bana so ya ga fara'ata, amma ni ban gaya mishi abin da zai ɓata mishi rai ba.
Ka ji wani zancen banza, ba kya so ya ga fara'arki. Fara'arki ta banza? Kin dinga zama kenan, dube ki fa. Wa zai ga ke faɗi ƴaƴan shekarunki ne ya ce haka kike? Ki shi kenan kina so ki zauna a gida? Ba kya so ki aure? To wallahi ki kiyaye duniya. Ki kiyaye kanki, ki wa kanki kiyamar leni wallahi. Ki san cewa Annabi ya faku. In ba haka ba wallahi ranki zai ɓaci. Duk mutumin da ya zo kika ƙara wulaƙanta shi a cikin gidan nan, wallahi ranki zai ɓaci. Ni nake gaya miki. Ki shiga hankalinki, ba na son rashin mutunci. Kin ji na gaya miki. Shashashar banza, shashashar wofi.
Hajiya. Hajiya, akwai damuwa ne?
Gaskiya akwai matsala.
To daga dangin mahaifinta ne Hajiya ko kuma daga wajenki ne?
Ba daga gurina ba ne, ba kuma daga gurin mahaifanta ba ne. Matsala a gun Yusra take. Saboda ba abin da ba a yi da Yusra ba. Akan wannan zancen da kika kawo na magana aure. Yarinyar nan ta bijire ta ƙi tun ba ta gama makaranta ba. Ake abu ɗaya, ba maneman da ba su zo neman ta ba. Yarinyar nan ta sa ƙafa duk ta shure su. Allah ya sa yanzu ta gama makarantar. Yanzu da gama makarantar ta kai sati wajen 3 kenan. Amma Yusra gaba ɗaya ko magana aure ba ta so ma a kawo shi kusa da ita. To, kin gani abin da kika zo da shi, mijin nan naki yana yi ma waɗansu bare ma. Balle ke da kanki kika nemi a aure ta, ta zauna tare da ke, a ci arzikin nan tare da ita. To, ai kin gani abu ne mai kyau. Abu la shawara ce mai kyau. To ita ɗin ce matsala.
Gaskiya ne Hajiya, kuma ni ina ganin kaman ni ya dace in nemo wa Alhaji matar da zai aura. Ba in bashi ya nemo da kanshi ba. Domin muddin ya nemo da kanshi gaskiya zan iya fuskantar matsala. Domin zai iya kawo wacce za ta yi sanadiyar tsige ni daga ɗakin mijina. Amma 'yar uwata na tabbatar ba za ta so abin da zan wulaƙanta ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Hajiya, kina ganin akwai wata makusanciyarta ƙawarta wacce suka shaƙu sosai ko da yaushe suna tare kuma za ta iya jin shawararta?
Gaskiya akwai. To ke kina ganin akwai wani nazari ne da kike da shi akan haka ɗin?
Ƙwarai Hajiya, akwai shawarar da nake tunanin za ta yi mana aiki.
Na'am Hajiya.
Ba zama zaki a ƙasa ba, hauna sama, magana ba ta zaman ƙasa ba ce. To, duk da dai na san akwai ɗan abubuwan da kike yi, kina ƴan aikace-aikacen kina fito ki zo ko?
Ba komai Hajiya. Wani abu ne ya faru?
Gaskiya kam, ba akan komai ba ne, wani abin da ya faru akan mutuniyarki, aminiyarki, Yusra. To, ni dai lamarin Yusra ne na rasa yadda zan yi da shi. Ba yadda ban yi ba, yadda kika san namijin dare aljani ne ya aure ta. Yarinyar nan ba ta son magana aure. Daga na ɗauko magana aure in kin ga abin da zai ɓata mata rai shine.
Ba ta ƙauna ko musƙala zarrata. Ai mata wannan magana aure. Ba wanda bai zo ba. Mutane da yawa sun zo. Duk wanda ya zo magana auren nan taki. Kin gani? Alhaji Bello nan ya zo, ya turo ɗansa. Ki duba da yake gan shi da girma irin nasa. Masu muƙami da mutunci da darajarsu. Taki. Wannan wanda kuka yi makaranta da shi ɗin nan, shi ma ya zo auren zai yi taki. To ban da shi ma akwai waɗanda duk suka zo su taki. Shi da nace to ban sani ba, bari in kira ki in tambaye ki tunda ke dai Aminu yake ce. Ko Allah zai sa kin san wani abu da yake cikin ranta wanda mu ba ta so mu sani. Ni ki gaya min sai mu san yadda za mu bullo wa lamarin.
To, ni ma dai gaskiya tun da nake da Yusra ban taɓa ganin ta da wani saurayin ba. Har Salima na taɓa tambayanta wai ita ina saurayi ta take nuna mun karatu ne a gabanta ba saurayi ba.
A wannan zancen banza ne. Karatu sai ya hana aure? Ai karatu baya hana aure. Ko? Idan ta auri ma wanda yake da son ra'ayin karatu ai sai mai da ita makarantar ta ci gaba da yi. Ko ba haka ba ne? A ce tana ta karatu kana ta karatu, yawanci karatu zai kai ka? To ni dai dan Allah na tambaye ta, na kira ta, na tambaye ta, na ce mata ta gaya min menene a cikin zuciyarta. Me yake damunta, me take so, ta ki ta gaya min. Ke ɗin ma wato bata gaya miki komai ba kenan.
Gaskiya Hajiya ban san komai ba, amma dai insha Allahu zan tambaye ta. Duk abin da ta faɗa mun zan zo in faɗa miki.
Allah ya ganar da ita.
Amin. Bara in
To shikenan. Ki gaida gida, ki gaida su Hajiya Bintan ko? Ce ina gaishe su.
Yawwa, na gode.
Yawwa, ni ma Allah ya yarda za a ɗan bullo musu.
Hajiya. Hajiya, shirin na ji ta yi yawa na biyo sawu, har yanzu ban ji komai daga gare ku ba.
Bari kawai. Hajiya, wallahi sirrin nan da kike ji da gani ba yadda ban yi da ita ba. Nayi lallashin, na yi magana. Abun ya gagara sai ta ce ita ba za ta yi aure ba. Ita bata ga mijin da za ta aura ba. Ita waye waye ɗinta ta bullo abubuwa dai zantuttuka marasa daɗi ke hatta ƙawarta da babu sai da na kirawo ita ce aminiyarta ba abin da ke raba su. Amma Libabatun nan ta yi ta iya bakin ƙoƙarinta, ita ma ta haƙura ta sa mata ido.
Hajiya, to ko bakin aljani ne ya aure ta ne?
To ni ma ina zargin haka ba. Ina ganin fa kila haka ɗin ne. Na rasa yadda zan yi to yanzu Hajiya. Ni ina ya muka san me za mu yi, me yana muka dosa?
Hajiya, akwai yanda za a yi. Insha Allah in ma bakin aljani ne ya aure ta, za mu ɗau mataki a kai. Allah da Allah zai maganin abu. Kawai ni da abin da nake so Hajiya, ki dinga rarrashin ta. Ki nuna mata fa'idar yin auren nan. Yar uwata ce, babu wani abu da zai faru tsakaninmu da ita sai alkhairi. Ni kuma Allah da na san abin da zan yi.
Yawwa, to alhamdulillah, insha Allah za a yi ƙoƙari dan yarinya ce, yar banzai yarinya ce mai shegen taurin kan tsiya sai ka ce mutanen farko. Ba irin abin da ba a yi mata ba, yan nan taki.
Hajiya, ba faɗa za ki bi ta a hankali.
A hankalin nake bin ta ai. A hankalin zan bi ta Hajiya.
Insha Allah zan yi wani.
Ba komai insha Allah. Za a samu nasara, za a yi nasara. Allah ya yarda ba wani abu.
Zan koma Hajiya.
To za ki tafi?
Eh, bari in je gida.
To shikenan, Allah ji she mu alheri. A baki ci abincin ba kuma mun ta hira. Bari zuba miki.
A'a Hajiya, wallahi ba dama na fito a gida a ƙoshe dan dai kan in ce a'a ne. To kuma wannan zancen da muke yi yanzu ya zaburar da ni wani abu, gwara an ce wai da zafi zafi akan buga dutse.
Allah ko? Wannan haka yake.
Eh, bari in je.
To shikenan, nagode. Madalla, nagode.
Wallahi Umma, wallahi ke kin fi kowa sanin halina. Hatta Lubabatu ta san wane ne ni. Wallahi Umma, tun da nake taɓa yadda da wani ɗa namiji ya taɓa koda da hannu na babareji.
Yusra, ki daina damuwa kin ji? Ki cire wannan damuwan da take damun ki a cikin zuciyarki. Ki ɗauka cewa ƙaddara ce daga Allah ya jarabce ki da ita, kin ji?
Haba Lubabatu, wannan irin kaddara ce.
Kin manta ke musulma ce? Sannan kuma Allah fa ya ce zai jarabce mu fa da abu mai kyau da mara kyau. Saboda haka ki daina damuwa a ranki.
Haba Lubabatu, idan mutane suka ji sai halina ne bin maza. Halina ne bin maza, Lubabatu.
In kika biye ta mutane ma fa sallan nan ba za ki yi ba. Saboda haka ki daina damuwa, kawai ki sake ranki, sannan kuma ki rinka fita kina yawo, maybe abin zai rinka fita a zuciyarki a hankali, kin ji? Sannan kuma ki sa addu'a a al'amuranki.
To da Babata, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Yauwa, ki daina damuwa, kin ji?
Yusra, na fuskanci tunda abin nan ya faru, ba kya cikin walwala. Kin ki saki jikinki. Komai sai kina yin shi wani simi simi simi. Kina so ki ja kanki wani ciwo ne? Kar ki kuskura wani ciwo ya je ya shige ki. Ba kya cin abinci. Kin ki ci, kin ki sha, kin ki saki jikinki ki yi walwala. Yusra, komai fa na Allah ne, yana da lokacinsa. Duk fa abin da kika ga ya samu mutum fa daga Allah ne. Kin gane ko?
To Umma.
Yawwa. Duk da antinki ta ha'ince ki, ba ke kuma kaɗai ta ha'inta ba, don hadda ni. Tunda ciwon ki ciwo na ne, abin da ya dame ki ya dame ni. To don haka kin gani ai ban tsaya na ɗora abin a raina ba. Ina ta walwala, don haka ke ma ki saki ranki. Ki ci gaba da walwalarki. Ki ci abinci. Allah yana kallon kowa, ya kuma san da zaman kowa. Kuma shi zai mana hisabi. Kina ji ko? Kar ki ƙara damuwa. Ki saki jikinki ki ci abinci. Yawwa, ci duk abin da ranki yake so. Ki saki jikinki.
Yusra ya dai, Yusra, Yusra ya dai. Yusra, menene haka, me ya faru? Yusra, menene haka ke tunani? Kin sanya shauku a gida babu sukuni. Yaya kike aiki haka babu tunani? Kin ga mijina ki yana cikin tunani, Yusra.
Hello? A ke dai zan ce kina ina? Ni gane a gida, amma fita zan yi, don har ma na fita. To shikenan. Na gode Lubabatu. Ki gaishe min da Hajiya. Ke dan Allah fa. Wallahi Lubabatu, na miki murna. Allah ya sanya alkhairi. To shikenan. Idan na dawo zan miki waya. Wane ni? ‘Yar gidan marigayi Alhaji Auwal mai bulo. Kawai dai ziyara zan je in biyo supermarket. Amma in na samu dama, zan wuce restaurant in ci abinci. Na gode.
Sorry fa 'yan mata, na zo na zauna babu sallama. Do dai da yake na yi sallaman a cikin zuciya, shi yasa baki ji sallaman ba. Amma fa gaskiya 'yan mata kin yi kyau sosai ƙwarai da gaske, kina da kyau na gaske.
Kai ma haka. Duk da dai na san zoliya ce.
Serious, ba zolaya ba ne, wallahi da gaske kin yi kyau ƙwarai da gaske.
To na gode.
A'a, babu maganan godiya, ai yabon gwani ya zama dole, ba sai kin mun godiya ba ai. Sai dai kawai shawarar da zan baki ɗaya, bai kamata kina ruwa ba, ya kamata ki daina ruwa.
Ruwa kuma? Wani irin ruwa kuma?
A to gani ne ai ga abinci nan a gabanki mai kyau haɗaɗɗe, Sannan kuma kin tosin kawai sai waya kike yi kawai kina harkokin wayan ki irin kina sabgogin gaban ki kawai irin ba ma kya so ne ki mun tayi na ga alama.
In dai abinci ne gashi ka ci na baka.
Kika ni kaɗai? So amma ina so ki mun wani taimako ɗaya. Ina so idan zan ci abincin nan mu ci da sabuwar ƙanwata, zan fi jin daɗin abincin, abincin ma zai fi shiga da kyau.
Ba matsala. Allah ya sa dai iyakacin damuwarka kenan.
Kada ki rufe min ƙofofin buƙata. Ai tana iya yiwuwa in zo da wasu abin da wasu maganganun kuma na daban. Ɗauki ya sani. Shin malama za mu je ki kai ni gidan naku in gani ko kuma a'a sai kin tsaya kina min yanga ne?
Kai ka gidanmu ba shi da amfani, ka yi haƙuri kawai.
A'a. Ni zuwa gidan naku yana da muhimmanci a gurina saboda in mun je can ne zan sanar da ke asalin saƙon da aka aiko ni da shi.
Malam, ka gaya min a nan kawai.
A'a. Ai ba girman ki ba ne a ce kin tsaya akan hanya haka kuma a nan a cikin mutane ki tsaya kina magana da namiji. A'a. Ai girman ki shine a ganki a gida ana magana da ki.
Malam, kar fa in tafi ka ce na maka wulaƙanci, na fa ɓata lokaci mai yawa a nan.
Sunana Nazir Ibrahim Nazir, ba malam ba.
Ni ma ba malama sunana ba, sunana Yusra Isa ɗan kishiya.
Alhamdulillah na samu amsar da nake so in samu daga gurin ki, sauran amsa da wuce mu je shiga.
Malam, na zo gurinka ne akan ka taimake ni don girman Allah. Wallahi malam, ina cikin matsala. Musibu ne iri-iri suke faruwa da ni. Abu na farko malam, akwai wani kamfani na haɗin gwiwa. Ina da hannun jari mafi girma da ya fi na kowa yawa a cikin kamfanin. An waye gari malam, kamfanin da ya ƙone kurmus, babu abin da aka ɗauka a ciki. Asara mafi muni malam ni na yi ta. Sannan na yi odar sukari tirela 4 daga ƙasar waje. Malam, an sake an rufe boda. Na kai kayan na tsakanin Cameroon da Chadi. Wata musifar ta sake afka musu, ba an kara ba sai ruwan sama. Kafin a yi ƙoƙarin a sa tarpaulin a rufe, ruwa ya riga ya gama jiki wannan siga. Shi ma sigan ya zama ruwa. Malam, yanzu ba ni da sama da 100,000 a cikin akawun ɗina. Akwai matsala malam, don Allah ka taimake ni.
Subhanallah. To, Allah subhanahu wa ta'ala yakan jarabci bawansa. Yana jarabtar bawansa a lokacin da ya so kuma a sa'ilin da ya ga dama. Ikonsa ne, ba mai ce masa a'a. Yakan jarabci bawa ba dan ya ƙi bawan ba, yakan kuma so bawan ba dan ya fifita shi fiye da kowanne ɗan adam ba. Haƙiƙanin gaskiya ina yin istihara kuma na fahimtar da mutum daidai abin da Allah ya sanar da ni a ciki, ba kuma ɓoye-ɓoye. Zan yi miki istihara abin da duk Allah ya fahimtar da ni, zan kuma sanar da ke, sai dai ki haƙuri. Biyun ɗaya. Kin yi wani abu mafi girma, mafi muni a cikin saɓawa umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Dukiyar da kike ikirarin cewa kin tara ta narke, biyun ɗaya ce a cikinta. Ainihin dukiyar ba halattacciya ba ce a gare ki.
Ainihin dukiyar tsaftatacciya ce kuma gyararriya ga mai ita. Sannan kuma akwai wani abu da kika aikata mafi girman zunubi wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake fushi da mai aikata sa. Ke kin sani kuma ba za ki ɓoye ma Allah ba. Idan kina so wannan masifu su daina faruwa a gare ki, ki yi ƙoƙarin komawa ga mutanen da kika san kin saɓa mawa, ki fahimtar da su, ki kuma ganar da su abin da kika yi. In ya so, waya Allah su yafe miki. Idan suka yafe miki, Allah cikin ikonsa da hikimarsa yakan iya yafe miki. Ki dawo wankakkiya a cikin jama'a, kuma ki samu Allah lami lafiya a lokacin da kika bar gidan duniya kika tunkari kiyama.
Gaskiya ne.
Wannan dai shine, duk inda za ki je ba zai kasance al'amarin nan ya canja ba, in dai gaskiya za a gaya miki. Abin da kika aikata ki koma ki gyara.
Na gode, malam.
Allah ya kawo sauƙi.
Yusra, yunƙurin kaucewa aure yana nuni ƙarara da mutum kan iya faɗawa tarkon shaiɗan.
Da ka san abin da aure ya ja min, da ba ka min wannan hasashen ba.
Sanin cewa ke musulma ce kuma na san kina da sha'awar samun rahamar Ubangiji, shi yasa na zo miki da wannan magana. Ina so ki amince da ni a matsayin miji na biyu domin ki bambance namiji a cikin mazaje kamar yadda na aminta na yarda cewa ke mace ce a cikin mata.
Kowane ɗa namiji yakan yi ƙoƙarin sace zuciyar 'ya mace da yunƙurin faɗa mata daɗaɗɗen kalamai a lokacin da take gidansu. Da zaran kuma sun yi aure, sai ka ji maganganun sun canza.
Yusra, idan za ki yi ƙirge, ina mai ba ki shawara kada ki soma daga 11, domin idan kika soma daga 11 lissafin ba zai miki daɗi ba. Ya fi daɗi ki soma daga ɗaya, biyu, shi ne za ki gane yadda lissafin yake cikin daɗi.
Da a ce kai lauya ne, zai wuyan a kada kai fagen shari'a.
Wannan dalilin yasa nake so ki amince da ƙudurina.
Shi kenan, zan yi tunani a kan haka.
Ban so ki yi jinkiri saboda kada a samu matsala.
Ba na tsammanin haka. Ganin na amince maka da ka sake zamo linzamin rayuwata, Allah ya sa ba za ka yunƙuro min abin da ya wuce ba.
Sanin muhimmancinki shi yasa na dage lalle lalle sai na raba ki da zaman kaɗaici.
Babu abin da kalamanka ke nuni a zuciyarka illa kulawa da ni.
A duk lokacin da kake da buƙatar tabbatar da amsan da ke cikin zuciyar mutum, to ƙwayan idon shi kake kallo kai tsaye.
Tabbas na amince maka a matsayin wanda nake fatan in zauna tare da shi, Allah ya amince mana.
Amin amin. Wannan ita ce rana mafi girma a cikin tarihin rayuwata.
Menene tukwicinka a kanta?
Yi wa Annabi salati shi ne tukwicin.
Gaskiya ne, kai masoyin Annabi ne kuma ka gama komai.
Wato irin wannan yanayin naki yana burge ni ƙwarai da gaske. Me za ki dafa min ne yau idan na dawo?
Wallahi yau ɗin ne na tashi wani iri. Duk cikina ba na jin daɗi. Zuciyata tashi take yi. Yanayina duka ya canza.
Shi ne kuma kika yi shiru ba za ki gaya min ba?
Na zo garinka ne.
Lafiya?
Akwai abubuwan da suka faru wanda baka sani ba. Shi ne na zo don Allah ka yafe mu.
To ina ji.
Tun daga lokacin da na tabbatar da cewa ba zan haihu ba, a lokacin na takura maka da matsin lamba lallai sai dai ka yi aure. Mun kai ruwa rana da kai ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba. Da kyar ka amince, kuma ka bani zaɓi da in nemo maka matar da za ka aura. Shi ne na je gurin gwaggona, na nemo maka Yusra domin yabawa da hankalinta da na yi. Da kyar ta amince. Bayan Yusra ta zo gidan nan, ta girmama ni, ta mutunta ni, domin ko abinci ba ta iya yarda ta ci kwano ɗaya da ni. Anti sama anti ƙasa. Ana cikin haka, wata rana sai ka nuna min takardun kadarorinka da ka mallaka.
Albishirinki.
Goro fari ƙal.
Na karɓo takardun sabon kamfani na da na saya. Kin ga su. An kammala komai, na biya, mun warware. Yanzu a estimate da muke da shi, nan da shekara 2 kacal ina sa ran wannan kamfani zai dawo da kuɗinsa har mu haɗa kuɗi riba ta kusan naira biliyan 2.
Da kyau! Kwarai kuwa, ga sa hannu. Cap! Alhaji, biliyan 2 riba kawai.
Ƙwarai da gaske.
Ai, masha Allah. Ka ce kenan yanzu mai gidana za a sa ka a cikin sahun masu kuɗin garin nan. In baka zo na ɗaya ba, a kira ka na biyu. Kai ba ma yadda ba, wallahi kawai Jangwarzo na kai ne na ɗaya.
Me nema dai, ina ni cikin sahun masu kuɗi, me nema dai. Wannan kuma shine kamfani na na bakwai da nake su.
Bakwai.
Ƙwarai da gaske. Ana nan dai ana gungurawa kafin rai ya halasta ga abin da za a samu.
Bakwai fa kace, Alhaji.
Bari in ɗauko miki sauran takardun su ma ki gani.
Ye? A'a, a'a, ba Alhaji.
Allah. Bari in ɗauko.
Ba su ba sai ka ɗauko ba wallahi. Na taya ka murna mutuƙa da gaske.
Wai da sai zan saka cikin jakar, cikin folder nake so in saka, bari in ɗauko.
Ubangiji Allah ya sanya alkhairi. A to ai gwara ka sa su a ciki.
Sai in saka cikin folder. A bari in kawo sai in saka.
Amma na maka murna.
Tunda na ga irin ɗimbin dukiyar da kake da ita, sai shaiɗan ya sake mun huɗuba a karo na biyu. Sai na ji ina da burin a ce ni na mallaki wannan dukiya. Sakamakon idan har ka mutu, gashi ba mu da haihuwa a tsakaninmu, shi kenan babu abin da zan samu sai tumulin takaba. Sai dai ‘yan uwanka su gaje ka. Wannan tunanin ya sa na nemi Yusra. A wannan lokacin sai hankalina ya tashi, sai tunanina ya dawo a karo na biyu. Na je na nemi Yusra ya bani haɗin kai, ya taimake ni in samu in mallaki waɗannan takaddun kadarorin naka. Yusra. Na kira ki nan ne domin mu tattauna wata muhimmiyar magana wacce ta shafi ni da ke, wacce za ta yi mana amfani.
To anti.
Wato shekaru aru-aru, kamar yadda kika sani muna tare da Alhaji. Amma Allah bai nufe mu da haihuwa ba. Ko watan wata ban taɓa yi ba har kawo yanzu. To, kasancewar cewa duk abin da yake ba mallakinka ba ne ko kuma ba a hannunka yake ba, to ba sunan shi naka ba. Don haka nake so ki warware fahimtarki da tunaninki, haɗa shi da nawa guri guda, mu cure domin mu amfani kanmu. Ina so ki taya ni mallaki takaddun kadarorin Alhaji, wato Alhaji mijinmu. Saboda yanzu yanayin rayuwa idan ta Allah ta kasance, ba mu da wani abu a cikin dukiyar Alhaji da ya wuce a ba mu tumunin takaba. A ƙarshe, ‘yan uwansa ne za su hau kan dukiyar nan su ta birgima a ciki, kuma ko oho. Amma idan kika taya ni muka mallaki takaddun kadarorinsa a matsayin nawa, kowane irin alƙali aka jewa in ya duba zai tabbatar da cewa lallai wannan dukiya mallaki na ce. To daga nan ke ma ta zama mallakinki. Wannan shine abin da nake so yi.
Anti?
Am Yusra.
Ba zan iya ba. Ni zaman aure ne ya kawo ni gidan nan. Zama na tsakani da Allah shi ya kawo ni gidan nan, ba wai don in zo in kalli tarin dukiyar Alhaji abin da ya tara ba, a'a, ba shi ya kawo ni ba.
Wani lokacin talaka yana bani mamaki. Ko idan ka ce zo ka ci arziki, saboda tsabar jahilci sai ya rasa ta hanyar da zai biya shigo cikin gidan da dukiyar take ballantana ya ci. Tsaya tukuna. Ki sani cewa na je gurin Gwaggo a auro ki ne don dalilin wannan manufa, ba don ina sha'awar zama da kishiya ba.
Don haka na rungumi talauci na domin ƙaddara ce, idan Allah ya so azurta ni, ko ina kwance ko ina tafe ko ina zaune, Allah zai azurta ni. Kin ga tafiyata.
Yadda ko da mutuwa kai, ni ce zan mallaki wannan dukiyar. Yusra ta nuna min ba za ta yi ba, ba ta yadda mu haɗa kai da ita a yi haka ba. Saboda ita tsakani da Allah take zaune da kai. To, bayan nan sai na ga cewa barin Yusra a cikin gidan nan, kuma gashi ta san sirrina, barazana ce a gare ni. Shi ne sai na je na nemi wani yaro Nura a Jasu. Ka san me yasa na kira ka? Saboda ina so in tabbatar da cewa ma'ajiyarka ta banki ƙalau take?
Kalau take, hajiyanmu, ta samu ne.
Ina so ne zan aika maka da wasu mazajen kuɗi wanda jin alak ɗinsu zai iya barazanar tarwatsa wani sashi na jinka.
Hajiyanmu kenan. Ta samu ne?
Akwai aikin da nake so ka yi mini.
Kamar na me fa?
Ba na aron kunnuwan.
Wannan abu ne mai sauƙi. Yanzu yaushe kike son aiwatar da wannan abu?
Gobe gobe ne.
An gama.
Na ba shi kuɗi masu ɗimbin yawa. Na nemi da ya zo gidan nan washe gari da daddare. A lokacin ba kwananta ba ne. Sai na shirya masa abin da zai yi.
Sai da na gaya miki da zuwa gidan aurenki matsala ne.
Wallahi ban san shi ba. Na san ka ne? Wallahi ban san shi ba.
Ya je ɗakin Yusra. Wallahi Alhaji, Yusra bata san komai akan wannan al'amari ba. Ni na yi haka saboda in samu mafita a gidan nan.
Assalamu alaikum. Na yi maka murna kai da amarya an samu juna biyu.
Alhamdulillah.
Amma wallahi yanzu na yi nadamar abin da na yi. Alhaji ka yafe mini, wallahi na yi nadama.
Yanzu ke ce sanadiyar shigowar ɗan iskan yaron nan har ɗakin Yusra na aure? Kawai dan dai ki raba ta da gidan nan? Kuma ke kika kawo ta?
Amma kuma na yi mamaki yadda ka yi sake aka samu wannan tsawon lokaci baka turo ta zuwa awo ba.
Wata 4 kace fa?
Wata 4. Wannan shi ne abin da binciken mai nuna.
Wallahi Alhaji sharrin shedan ne, wallahi na yi nadama. Wallahi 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 ba zan sake ba Alhaji, dan Allah ka yafe mu.
Ki tallar ke kirbin baki kirbin baki dole ne. Yanzu haka kawai ki tada hankalin Yusra, ki tada hankalina da gangan kawai dan dai burin ki samu ki cimma wani buri na duniya.
Dan Allah ka yafe min Alhaji. Allah babu ne masa laifi ya yafe mana, dan Allah ka yafa ni, wallahi na yi nadama.
Zan falle ki da mari wallahi tallahi. Banza zance. To ki je kin yi nasara, ki je na sake ki saki uku.
Saki Alhaji?
Eh, an sake ki.
Ka rufa min asiri Alhaji, na shiga uku. Alhaji ka sake ni.
Idan har ya tabbata abin da Dr. Auwal yake hasashe gaskiya ne, to tabbas ni ba ni da alaƙa da wannan cikin da yake cikin ki kenan.
Wallahi Nazir, idan har za ka amince da abin da zan gaya maka, gaskiya ni ban san ina da ciki ba.
Wa alaikum salam. Dakta, ina jinka. Ciki? Yusrar? Dakta, wannan ai ba magana ba ne. Mu rabu da yarinyan nan da dadewa sannan kuma a ɗauko ciki kuma yanzu a sake kakaba mun?
Eh to, idan kwantacce ne, eh na yadda, eh zan iya cewa eh ciki na ne.
Haihuwa babu miji. Alhaji, dan Allah ka taimake ni. Alhaji, ka yafe.